Ki ga sammako da na yi fa.
Na ga kayi sammako sosai mai gida.
Tun da na fita yanda ka san an kewaya min jaba.
Subhanallahi.
Masu dan ba mu dan kayan da muke ɗauka mu je mu sayar mu zo mu ba su kuɗin su mu zo mu dan yi bukatun gida, to yau babu.
Subhanallahi.
Zai ki tashi idan da dan kanzo sai a dan san yanda za a yi da ni.
To bari mai gida ina zuwa, ba dai in shiga ɗakin nan. Bara in zo, ina zuwa.
To. Wannan abubuwa sun wa mutane tsamari, rayuwa ta yi wa talaka tsada. Fi sabilillahi dan garin nan gahi ya zame mana jaraba. An sayawa.
Mai gida?
Na? Ban ganki da roba ba.
Da zance a bakina mai gida.
To.
Bismillah.
A dahin ko?
Kaga. Wannan kuɗi dai. Alhaji Dauda ne izo fira gurin yan nan ibata wannan kuɗi. Yanzu ya kake gani game da kuɗin nan?
Dahin ne?
Ba na dahi ba ne, na zance ne.
Au.
Wato kana nufin har yanzu kana kan bakanka?
Na nan.
Ikon Allah.
Wallahi ina nan.
Iye ba shakka.
Yawwa, ba ruwa na. Eh, rana amai ba ni.
Ikon Allah.
Yawwa. Yawwa. Saboda na karanta miki matsalolin bawan Allah nan. Duk inda zan miki nuna ku akan hanyar ta dace, baki fahimta ba. Da haka ba ruwa na.
Iye.
Kin ga ma fita ta. Zan je ko sa ido iya waje.
To Allah ya ba da sa'a.
Awo awo.
Hukuncin Allah kin ga bawan Allah nan. A'a muna son kuɗi. Bawan Allah ka bi dare ka bi rana a baka ka siyar ka kawo, amma ka ga arzikin har gida, amma bawan Allah nan iya gudunsa. A'a ni dai zan bayar.
To, Fatima, kin ga kayayyakin da nuna miki ɗazu daga gidan su Hajiya da aka kawo ko? Kayan abinci da aka kawo mana.
Na gani Umma.
Yawwa. Shi yasa na ce dama ina so ki zo mu zauna. Mu fahimci juna ni da ke in ƙara gaya miki. Shi yaron nan dai ban ce ki daina kula shi ba. Amma dai ki san abin yi tsakanin ki da shi. Fi sabilillahi, saboda mu da kin ga ba wasu ba ne. So muke mu kai ki inda Allah ya sa za ki je ki taimaki kanki, mu ma ki zo ki taimaka mana. Mu ba shi gare mu ba. Ko? Kuma yanzu duk da kika gani yanda karnin nan yake, kowa so yake je ya samu inda zai samu ya huta. Fatima.
Haba Umma dan Allah. Ya za a ki ce in san abin yi akan shi? Mutumin da yana so na ina son shi kuma ya ɓata lokacin shi yayi shekara da shekaru a kaina yana zuwa gona kuma yanzu ki ce in san abin yi, haba dan Allah Umma. Ni dai gaskiya ina son shi.
Inye shekara da shekaru? To ai ba tare ku zo duniya ba. Ko? Abin da nake so dai da ke in gaya miki, ni dai inda za a je a huta. Kin fi so kullum ki je ki dawo? Daga farin fa zuwa kin gaba ma fa ki gan shi ba bai ganki ba misali. To ina ga in kin gan shi ya ganki, me kike tunanin za a kawo mana? Ya kamata a ce dai ki san abin yi gaskiya Fatima. Shi wannan yaro to wai tunda kike da shi ma dan Allah na ana Fatima, me ya taɓa baki ne kika kawo cikin gidan nan? Ko kuma kullum sai dai soyayya soyayya, ni gaskiya a baibai ce wannan soyayya ta ku ban ga daidai ba gaskiya. Ki tsaya ki nutsu, ki zo ki ci arziki, ki ba arziki a inda yake. Ki yayi wannan calma'uran da suke yi kaiwa da kawowa.
Ni dai gaskiya Umma ba na son shi.
Ba ca ne ki so shi ba. Ki dai ba a hankali a je a samu. Sannan shi ma za ki Fatima. A samu a je ya Saudiya nan da ake zuwa. Ke ma ki je. Mu ma ki tuna da mu.
Umma Saudiya yayi nufin Allah ne, in Allah ya zaki je ba sai lallai ta sanadiyar shi ba. Ni dai gaskiya Umma ba na son shi, gaskiya ba na son shi.
Amma ai komai akwai sila ko? Ni fa na haife ki ba ke kika haife ni ba. Ya kamata fa ki ba abin da nake so. Gaskiya. Ba na son abin da zai je zo. Ka siyar da akuya ka ta dawo gida tana ci maka da ni. Gaskiya. Fara ki bi ra'ayina.
Ni wallahi Umma ba na son shi.
Ba kya son shi?
Ba na son shi.
Hinye? To dole sai kin so shi. Dole ki so shi. Wallahi ba ku isa ku sa yi wa arziki kulli ba. Arzikin yana kiran ka. Kina juyo min keya? Saboda kin ga ina lallashin ki?
Umma da Allah ga wanda yake so na kawai kuma daga wani zuwan wani sai ki kama ki ci wani washi ni wallahi ni wallahi ba.
wanda yake sa Kai zuru ni zuru.
Fati. Gaskiya a yanayin da muke ma'amalan mu ni da ke, gaskiya my love ta canza. Bai kamata Ni ina ganin abubuwa suna caccanzawa. Gaskiya ki fito ki min bayani me yake faruwa gaskiya.
Dama kawai su Umma ne suke so za su haɗa ni da wani wai ɗan gidan Aminiyarta. Ni kuma na ce ba na son shi.
Kin ji inda batun yake. Wannan shine abin da kullum nake jin tsoro. Kuma shine kullum abin da yasa zuciyata take zama a cikin zulumi. Gabana ya ta faɗuwa. Babu tashin hankali a tattare da ni irin yau wani abu ya zo wanda zai raba mu. To ni gaskiyar magana wannan abin daidai yake da tsaya tashi, daidai yake da ga ranar mutuwata. Amma yanzu ina so in je in sami shi mahaifinki. Mu yi maganan nan da shi.
To shi kenan. Amma dai ni dai ko da suka faɗa min na ce ban son shi, ba na son shi.
Ai dama ke kaɗai ce wadda za ki iya yanke hukunci a wannan abu, domin na tabbatar gidanku ba za a yi miki auren dole ba. In kika ce babu kyaso, na tabbatar ba mai yi miki. Dan Allah ki min alƙawari.
Na ma alƙawari.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaiki salam.
Ana ciki?
A'a Hajiya, sannu da zuwa.
Eh, yawa sani. Yawa, ashe ana ciki.
Sannu da zuwa. Wallahi. Maraba.
Yawa.
Zauna.
To Hajiya.
Sannu da zuwa.
Yawa.
Da ake da Ina yini, ina gajiya.
Ina wuni lafiya kalau ba gajiya.
Ya yinin gidan? Ya yarori?
Lafiya kalau. Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ya mutanen gidan?
Lafiya ƙalau wallahi.
To wallahi. Kin ga dai na ƙara dawowa ko?
Sannu da zuwa. Wallahi kuwa.
Wallahi. Akan maganar yarinyar nan dai.
Eh to, Hajiya Rama tun da na ganki, na san haka kike tafi.
Maganar yarinyar.
Insha Allah muna nan dai muna ta ƙoƙari. Muna ta ƙoƙari akan abin kin san dama ba ni na ki ba. Mai gidan ne. Ya riga ya take shi kan wannan yaro wanda suka yi abin nan tun farko shekara da shekaru. To na zo na kawo masa wannan maganar. Gaya miki Hajiya na yi na yi na yi ya ƙi dai ya cije. To amma insha Allah na ga akwai sauƙin nasara akan abu.
Hajiya taimaka mu. Da Allah da Annabi a mishi magana dan sha mana kan shi dan Allah.
Insha Allah ba ki da damuwa Hajiya. Ba komai wallahi.
Da Allah Hajiya.
To yanzu dama yanzu Allah mun tuba Hajiya, auren nan na yanzu na yaran nan ai daman kana so kai yarka inda za ta huta.
Eh.
Hajiya, amma a ce kullum ko da yaushe ka zo ka siyar da akuya ta gida tana ci ma danga. Hajiya ai abun shi kuma ya biye wa al'ada.
To kin gani ko?
A rayuwar nan ko yanzu Hajiya an daina wannan sauraron abin nan din.
Wallahi ba.
To shine wallahi ba matsala insha Allah Hajiya na san ina nan ina ta ƙoƙari.
To shikenan ni kuma na ga aminci na da ke nace ni bari zo in nema abu a wajen ki ba zan rasa ba.
Wa insha Allah ba za ki rasa ba Hajiya.
Wallahi shi yasa nace ba zan rasa ba.
Insha Allah ba Hajiya to ai ko wani kun kika tuna zan je in miki ja gaba.
To shikenan Hajiya.
Insha Allah.
To yanzu dai bari in dai in abin nan dai ko?
To shikenan Hajiya za a tafi?
In tashi abin nan eh. Eh.
To ya wajen su yaron kuma?
Wallahi da yake ma ya dan a dai wannan aba yarinya ta dan sa dan kayan kwalliyan nan dai na zamani.
Kuma dai Hajiya ba kwa gajiya dai.
Kuɗin waje turo shi bari in canza ga a kawo kin san mutane.
To Hajiya an gode.
Eh, wannan dai dan kayan kwalliyan nan da Allah dan ba ta hankuri abin nan ko?
To ba komai Hajiya.
To shikenan wallahi.
A'a masha Allah. An gode madalla na gode.
To shike. Yawa yawa gida zai ji a gaida mai gidan.
To ki gaida gida. Na gode madalla.
Yawa sai an jima.
To sai an ji. Wannan kuɗi. Ko da yaushe yanzu mai gida a ce wannan arziki na ta shigo mana yana neman ya juya mana baya. Ko da yaushe a zo a kawo hannun abin kawai sai ka zauna ɗauki ‘yata an kai zuru ni zuru wallahi ba zai yi ba. Ya zo mu sake zama. Haka kullum kullum Allah ke da kullum arzikin nan kawo mana ake yi. Yanzu ka duba ka ga wannan kuɗi ina za mu je mu same su. Bari in je in adana.
Simintin buhu nawa ne wai aka ɗauko ne ne? Buhu nawa? To a ƙara so da shi aka turo a kawo ya fara aikin nan.
Yawwa, ni fa alƙawarin da muka yi da kai. Ya zama lalle ka cika min shi.
Ta.
Ni da ina da kai wani lokacin garaje wallahi wani.
A'a, ba wanda yake kawo kan Alaji iri na.
Ta.
To ai nace kai za a yi ko?
Yawwa,
Menene boyayye ne?
Ta na zuwa. Zan kira ka, zan kira ka, zan kira ka, zan kira ka, zan kira ka.
to ai na gaya maka dai ka dai cika min. Salamu alaikum. Alhajin Allah.
Zan kira ka, zan kira ka, zan kira ka, zan kira ka, eh.
Salamu alaikum. Alhajin Allah. Allah ya ƙara lafiya.
Daga ina kuke haka?
Allah ya ƙara wadata.
Alhaji Dauda, barka dai.
Amin ya rabbi.
Barka dai, na gajiya.
Ahun lafiya. Lafiya lau, lafiya lau.
Lafiya lau wallahi. Madalla.
Yawwa. Alhaji amma ka shaida wannan mutumin ko?
Yawwa. A'a na shaida shi ba shine wanda muka sai gidansa na ta tsallake ba.
Yawwa, eh shine.
Eh, ni ne wallahi.
Na ga shaida shi an kawo wani ne?
Eh, a eh Yanzu dai waƙa dai a bakin mai shi ya fi daɗi.
Allah ya sa dai gidan da yake ciki da iyalinsa zai sayar mana.
Amin. Amin.
Ina jin ka.
Wato Alhaji Dauda, na zo ne akan maganar gidana da ka saya.
Eh.
Eh, to da na zo akan wannan magana nake son cewar inda dama mai da kuɗin da aka.
A'a, wai kai ba kawa kai ba?
Na'am?
Ba kawo tallan wani kai ba?
A'a, ni wancan da na sayar nake son in dawo da kuɗin.
To, rance kenan.
Ka ji kai. A jingina kai bani.
Eh, kuma haka ne.
To ai da sai a takardar sai a rubuta a ce ka rubuta ka ce ni wane wane na baiwa Alhaji Dauda jinginan gidana akan kuɗi kaza.
Eh. A matsayina na alƙali ni ne lauya, zan iya yanke hukunci ni kaɗai, kai ɗin.
Me ya kama magana jingina, Alhaji? Ai ba jingina ne. Ni abin da nake nufi a sayar min da shi yanda aka rubuta takardun nan aka baka, ka bani kuɗi, to in dawo maka da kuɗin.
Yau, yanzu,
To in dai ba jingina ba ce, to ka ce ka zo sayan gidan da ka sayar min.
shi ke nan.
To
Saboda ni duk gidajen da ka sani ina da su na sayarwa ne.
Ƙwarai kwa.
Kai, kaga gidan da ka sani in dai nawa ne na sayarwa ne, in fili ne haka cikin gari na sayarwa ne, in gona ce ta sayarwa ce.
na'am.
Malam, kaga wannan gidan ko?
Yawwa.
Eh,
Kaga dai gidan Alhaji na iyalansa na ciki ko?
na gani.
A yanzu ka ce kana so, wallahi sai sun yi waje.
Yanzu dai magana ta ƙare yanzu Alhaji Dauda.
Allah sai sun yi waje.
Kana bani riba za mu fita.
Ƙwarai kuwa.
Alhaji Dauda.
Ga gidajen nan da yawa.
A ga sanar rikicin.
Mu yi abin da ya kamu.
To.
Abin da nake so da kala tunda haka ne.
Eh.
Abin da ka sayan, abin da na sayan maka ko?
Eh.
To shikenan na ƙara 10. Eh, na ƙara 30.
A'a.
Na baka ribar 20.
Ka zo da wasa.
Nan?
Ka zo da wasa, kai zo.
To. Inda ke
A wannan ina ga daɗin hira ce ta maka daɗi.
sun alƙawarin da muka yi da farko.
A'a, alƙawari ai dole ka cika min.
To shikenan kai da zaka ɗaure gindin a haka.
Kaga. A'a, kamar ya ɗaurin gida haka. Sai ka ce wanda zai sayar maka akulkin kaji? Haka ka ce wani a ƙara 20?
To amma a gurgin kaji. To amma ai ba kabari ya ce sai mun ba ko?
Ƙara. A kabari ko ka saya ko baka saya ba sai ka shiga.
A sai mun shiga dai.
Eh, to eh sai mun shiga din.
Yau tunda ni dai da kafata ba zan je wallahi.
Eh.
To yanzu a je dai a gaya mar ka gane na saya da 50, na yi ƙarin 50 kawai shi nan magana.
Wannan maganan ba Alhaji.
Kaga komai naka daban yake.
Ya ina Alhaji. Ya yi.
Eh.
Ni kuma tunani na zai kai 100 ya ƙara 250 kawai. Bakat.
Da ƙarin 50 ne da yanzu ba gujen za ka siya ba, da tuni na sayar.
Tunin.
To kuma gatari idan ta kai haka ko?
Da Alhaji Jalo ya saya.
In ta kai haka ina jin shikenan fa kuma ko?
Tunin.
To shi jaron ma nawa ya siya, nawa ya ƙara min ne?
300,000 a kan yadda aka
Shi jala?
Amma saboda ina da sha'awar a sa 'yan matan nan nace ba za su sayar ba.
ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
To yanzu tun da ka dawo kai da a sayarwa sai kai magana ta hankali.
Kuma yarinyar nan Safiya ba wanda ya fi ta iya biya wallahi.
To kuma yanzu ma an za a tashe su an kai su ɗaya gidan.
Wallahi tallahi.
Ai ba za mu kore su ba.
To yanzu dai abin da za a yi tunda haka ne. Ku je na ƙara 100.
Kai. In dai faɗa ya wuce 250 ɗin nan Alhaji fa ko kan tun da kaga ya karkaɗa kai bai yarda da 50,000 ɗin nan ba.
Kai.
Tun da kaga ya haka in kana son gidanka in ba ka so kuma
Alhaji na fuskanci ba ka son sai mun da kuɗin nan domin wani lokacin makunshin gishiri wallahi ya fi gishirin
Kaga ku tafi in yayi masa ya ɗora 150,
kaga
zaki.
in bai masa ba kawai shi ke kai da wannan ku tafi.
in
In yayi ya ɗora 150 a kai. In bai yi ba kawai ku yi zaman ƙwace ku yi zaman sa can.
150 eh 100 in yayi ka ɗaura 170.
150 ma ce 150.
150 in yayi
Eh
150 ko?
ka ɗaura
150.
To shikenan amma
150.
Eh to kai ya dawo.
la'ada ciki.
Eh
Na zan saya amma la'ada ciki.
a'a wallahi dai mu fita waje.
A'a.
Alƙur'an.
A radin la'ada ciki.
Alhaji an fasa da gidan nan.
Alhaji je ka kawai baka shirya ba.
An fasa ba shirya ba.
Lala ga tari zo mana.
Baka shirya ba.
Kai kana wasa.
Abin da za a yi.
Fada ta fa ta kafa a gurin nan.
60 zan baka kai taka. 60. 60 kai taka ba ruwanka. Idan an gama na ba da kuɗin ka zo ka samu kawai nan take zan baka.
To ka yadda 150 ɗin zaka ƙara ka yadda saboda an wa yaran gida jiya an yi yasan masai.
Kar amma kar ka yadda. To kar ka yadda alai.
Masan an ba komai yanzu ta
Kar ka yadda alai ya sani. Ni ma ko ba zan faɗa ba ka ɗaure gindin akan da 50 ɗin kawai. Yawa kai kuma sai in baka da yawa.
150 ɗin zai. Alhajin Allah an ya ba matsala.
To ku je karɓo kuɗin.
In
Yawa.
Ku je ka karɓo kuɗin.
je a karɓi kuɗin ko? Eh to su kuma wayanda suke ciki ya za a je?
Eh. A canza musu gida.
Yawa.
O a kai ta ɗayan nan kenan.
Ai ba za mu kore su ba.
Eh.
Eh a ba za ku kore su ba.
Eh ba za a kore su ba.
Yawa.
Musamman yare nan da
Ai mata mutanen mu ne.
Eh.
ya kware a ba za ta da su ba.
Ai ba za a kore su ba. A canza musu gida.
Ba za ta
Eh a mutanen mu ne. Ai mata mutanen mu ne.
Alhaji zan je in kawo kuɗin.
Kaga yarinyar nan Safiya?
Ya ku je ku je ku je.
Kamar da yaushe za a same ka?
Da Safiya da Ladiyo akwai iya biyan kuɗi.
Ba ni da fa sana'a ina nan.
Yawa to shikenan.
Duk wanda zai harka da ni a nan zai same ni.
Yawa.
Eh ina za mu je karɓan kuɗin ne?
Eh.
Yanzu abin da za mu yi, ina bin jalo bashi.
Kai da marance kake bi da ni zaka je kana bi kana bin rancen za ka Alhaji da Allah wannan zancen banza ne.
To amma dai idan muka je da kai sai dai ka zo tuku.
Kai dai baka aje kuɗi ba za ka ce sai ka je in ka je ka da kuɗin kamun flashin.
Ni ba tun da na ga yana kuka zo na ga yana ta sun kai da kai na san da munafurci zo.
Alhaji
Ni ba inda ka zo gwaje na, inda munafurci ka zo, inda zancen gaskiya ka zo na sani.
Ƙwarai kuwa.
Tun da ya zo na san ba zuwan kirki ba.
Ai Alhaji, tun na ga hularka ta karkace, na san wallahi matsala sai an samu sakarata.
To.
Kai ɗaya ɗaya kai.
Ku kana can ku karata. In aka zo babu naira 5 a 150 akan wannan kuɗin, wallahi ba zan karɓa ba. Duk abin da za ku yi ku yi. Ni za a daina hankali? Ina haɗa business na kun zo kun.
Ok, yana zuwa? Na gode kaji. Na gode. Sannu baba.
Yawwa.
Ina kwana?
Yawwa, ina gajiya.
Ina gajiya.
Muna lafiya? Alasan ne?
Eh, ni ne.
Sannu zuwa.
Yawa baba.
Ya aka yi?
Baba, matsaloli ne suke faruwa. Yarinyar nan na kasa gane al'amuranta.
Yarinya, yarinya, wace yarinya fa?
Gaba ɗaya ta canza, Fatima mana.
To.
Na bullo ta can, ta bulla ta nan. Na bullo ta can, ta bulla ta nan, duk ta canza min. Yadda muka saba rayuwarmu da mu'amalarmu yanzu inda bikin nan ya to abubuwa suka to ya kamata a ce kanmu ya fi da haɗuwa. Amma duk ta su kurkuce mun ba irin yadda muka saba gudanar da rayuwarmu ni da ita ba. Shi yasa na zo, ka san abin da aka ci, abin da babba ya hango yaro ko ya hau turmi ba zai gano shi ba.
Eh, ko dutsen dala ko na goron dutse ya hau ma ba zai hango ba. In dai babba ne kan abin da zai hango yaron ba zai hango ba. Alasa, lokacin da kuka haɗu da yarinyar nan na sani? Haka ne?
Haka ne.
Yawwa. To shi kuma so kamar yadda ake faɗa tsuntsu ne. Yana da fuka-fuki tashi yake daga wannan bishiya ya koma waccan bishiyar. To ni a tunanina soyayya ka ce ta tashi daga kanta ta koma kan wani.
Kai.
To shi kuma ɗan yau ka haife shi ne baka haifi halinsa ba. Kaga babu yadda za a yi na ce ni zan tursasa yarinya in ce kaza za a yi. Ko kuwa?
Baba. Shi namu tsuntsun baba ba mai tashi ba ne, mu fa namu tsuntsun soyayya gabaki ɗaya ma ba a halicce shi da fuka-fiki ba kwata-kwata. A dai duba akwai dai wani abu, amma inda Allah ya halitto wannan soyayyar ba Allah bai halitto ta dan ta tashi ba. Gaskiya.
Shi kuma Allah ba yadda bai iya ba. Kana ji na da kyau? Allah da ya halicci mai rai zuwa wani lokacin mutuwa zai yi. Ko an ki, ko an so, shi rayayye mamaci ne zuwa wani lokaci. Kuma yarinya yanzu ta ce ta gano wani yaro ta ce shi take so. Tunda ta ce ga wanda take so, to shi nake so. In yarinya ta ce ba ta so ba na so. Nawa iyayen ba su tilasta ni ba, ni ma ba zan tilasta wa ‘ya'yana ba. Ka fahimta?
Baba dan Allah dan Annabi ka taimaka mu. Ka taimaka mu.
To taimako wani irin taimako zan baka? Ai kamar yadda ka ce abin da yaro ya hango babba sai ya hango fiye da haka da gaske tun farkon soyayyar ku ni ma na riga na hango. Ba sunanka Alasan ba? Yan yara yan uwanka suna ma inkiya Alasan Basulo ko ba kai ba ne?
Ni ne.
To ai daga jin inkiyar nan taka na san cewa ba lallai a kai gaci ba.
A baba ni fa bata ce ba ta sona ba. Kwata-kwata bata ce ba haka ba, kawai dai wasu alamu na gani wanda nake ganin alama irin ba ta kula ni. Ina mata magana ba ta abin nan.
Oh, ba ta canja ba kenan? Kana nufin ƙarya kai min kenan da kace kaga canji.
Ai haƙuri.
Yo wani irin haƙuri.
Allah baba ka taimaka mu.
Yo wani irin taimako zan ma. Sai wani yage baki kake uwa kororon roba, ni za ka zo ka nuna wannan abu? Dan banza he murgina kai kake ina yaron jaki. Dama da haka kai sallama da ni? To ba hannuna ko wani abu ka kawo aka karɓa. A an karɓi wani abu naka ne a gidan nan? Ko duk abin da kake mata ubanta ne ko uwata ce take sa kai mata? To kaga ashir daga yau sai yau kar a ƙara sallama da ni akan wannan sabgar ba da ni ba ga da a hurumi. Ina fata ka gane. Ka dai fahimcen da kyau ko? In ka same in ita ce ta ce ta amince da kai to wannan wani abu ne daban.
Na fahimta.
Amma tun da bata amince da kai ba ni fa ba zan tursasa ta ba. Ba ruwana. Ba ruwana.
Na gode baba.
Eh, a'a, godiya ka gode wa Allah. Ka gode wa Allah.
Shi tarkon so bai bar tsoho ba, bai bar yaro ba.
Gaskiya.
Kowa zai iya tsintar kansa a ciki.
Gaskiya. Wannan in ba sakarci ba, wai ai shegantaka kenan ma, noma da babbar riga. Kai sallama da ni ka zo ka riga gaya mu maganganun banza irin wannan. Sha sha sha. Wallahi daga jin an ce sunan yaron nan ba su na ce ba dan arziki ba ne, matsiyaci.
Da na ga kin washe haƙwaran nan sai in ji zam haka jikina.
Alhaji kenan. Allah sarki Alhaji na.
Ji nake kamar in jawo ranakun nan su dawo kusa. Kai, za fa sha biki.
Ba ƙaramin biki za mu sha ba.
Kai kai kai.
Ai ina nan ina taki dan ƙawaye na za mu sha dina.
Na gaske kin ga duk abin da kike tunanin za a yi ko a yi shi, in dai maganan kuɗi ne kake ji dar. Kawai ki rubuta a yi, ba ki da fargaba, ba ki da komai, in dai kuɗi za ka shi. Eh, kar ki shayi. Idan gurme za a yi, in gara za a yi, in kalangu za a yi, idan ma DJ za a ɗauko a cashe, wannan duk baki da matsala.
Haba Alhaji, ana batun DJ da makiɗa ga su nan manya-manya irin su Aljita, su Gwanja. Kai ranar fa za mu sha dina fa.
Eh to ni ma dai na fi so ka ɗauko a dogon jan, saboda kin ga yanzu shi mata suke yayi. Idan ya zai kwasa muku wannan sama mata, ƙasa mata, to kin ga za gyagije. Ni fa ranar kakkewa maki ganin na shigo cikin fili ana sama mata ina ɗebo shoki. Ina yarfarwa ni ma. To me za fasa? Na rana ɗaya dai?
Alhajin Allah. Gaskiya.
A to saboda haka idan kika shiga ki ɗauki takarda da biro.
Amin.
Duk abin da kike so a yi a wannan sabgar ki rubuta, ki tura min takarda ni ko zan ba da kuɗi. Eh, shiga ciki. Eh, ki ce kuma ina gaishe su.
Allah ya taimake ni.
Eh, ki ce ina gaishe su.
Za su ji da kyau.
Allah sarki.
To, ka gaida gida.
To shikenan.
Bye bye.
Eh, bye bye. Bye bye. Au, na ma manta. Wallahi ta ja ni har da na shiga ciki ma. Ashe ga inda ya kamata in bi nan. Kai, soyayya.
Abin da yasa na nemo ka. Magana yarinyar nan ne.
To yaya?
Saboda kada na yi abu ba da saninka ba. Saboda magana Alhaji Dauda. Na ga suna tsayawa da yarinyar nan.
Gaskiya ne.
To shi isa ne tunani na ga kada in ɗauki mataki da hannuna. Na ce bari in nemo ka, ka zo, saboda sun haɗe kai da ita da gyatumarta. Saboda ni idan na tahi na ce zan ɗau hukunci, to ba zan ɗauki mai sauƙi ba.
Gaskiya ne.
To shi isa na ce to bari ka zo ka, mu san wace hanya za a bi.
To yaya, ni dai abin da zan ce, tunda kaga da yarinyar nan da uwarta duk amana Allah ya baka. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
To don haka zuwa za ka sami yarinyar nan ka lallame ta.
To,
Mai bi a shabo kan lamarin.
kana ganin lallami za a yi?
Lallami za a yi.
Ni da nufi na garan mata hawan kawara.
A'a.
Wallahi tallahi garan mata hawan kawara.
A'a, ba haka za a yi ba. Ba haka za a yi ba yaya. Ba haka za a yi ba. A bi ta ta lallami, in ka same ta a nitse za ka fahimce ta. Ko ba haka ba ne?
To, ba za a ki ba. Eh, ba za a ki ba. Shi isa na ce kan da yanke hukunci sai ka zo ka.
Eh, a gaskiya ne yaya, gaskiya ne.
Domin ni da abin da na ɗau matakin da ɓatacciya za a yi da ni.
A'a, ba za a yi haka ba. Ai ba girman ka ba ne.
Yo kuma wannan yarinya ma nawa take?
To.
Wannan Allah na duban ka ɗebo shekarun ta kazar gidan gona ma ta fi da saurin girma.
To ka gani?
Goɓoɓo ɗin?
To kuma ka gani?
Haka take fa, rabo ce. Da ita da uwarta sai ka ga tsakanin iyar da uwar sai ka kasa gane wace ce iyar wace.
To kuma ka gani? To kuma ni kaina fa ka duba ka gani yaya, ba fa ni nake bin ka ba.
Dab jam dan ma an binne wasu.
Kuma ku To kuma misali a ce yaya wannan yarinya ya cikin ka misali a ce kuma ana hayaniya da kai, ai ni ma ba zan ji daɗi ba, ko ba haka ba ne?
To,
Amma ni ina ganin wannan abin da zaka yaya, ka sami yarinyar nan kai da ita ku zauna. Insha Allahu idan aka bi abin ta ruwan sanyi za ga komai ya riga ya zo ya huce. Allahu za ga komai ya tafi a daidai.
to wannan shawara taka ita za a yi. Saboda da na ɗauka da zafi amma ka zo ka sanya yani.
Ai ba haka za a yi ba yaya.
Gaba ɗaya ka sauke ni tsaf.
Ai ba haka za a yi ba yaya. Ai ba mutuncinka ba ne ba ma.
To ai shikenan ba komai, Allah ya maka albarka.
Ai ba mutuncinka ba ne. Ba mutuncinka ba ne yaya.
Allah ya maka albarka.
Ba mutuncinka.
Ai haka ake son zumunci.
Ba mutuncinka ba ne.
Allah ya maka albarka.
Amma.
Assalamu alaikum. Asabe?
Na'am mai gida.
Kina ciki?
Wallahi ka dawo?
Na dawo yawwa, yaron nan ya kawo ruwan ko?
Eh, ya kawo.
Abin mu da ya kawo.
San da zuwa ka kwaso rana. Bari in sa maka tabarma daga nan.
Wallahi na kwaso rana. Bankin sanda na fi buƙatar zaman wajen.
Wallahi ya ɗan fi iska.
A fi iska.
Wallahi ni ma na shiga ciki ne lazumi nake ɗan yi kasan zaman.
Sarki, a ke kina ƙoƙari Asabe.
Sun ƙi barin wutan ne shi yasa.
Wallahi kina ƙoƙari Asabe, shi sa ma nake tausayin ki a rayuwa. Da na shigo gidan da na mun haɗa ido sai in ji jikin zum ba daɗi. Asabe ayyuka sun muke wa gidan nan. Asabe ke ce wanke wanke, Asabe ke ce shara, Asabe ke ce biki a makota ki shiga in shigo gidan gaba kowa. Saboda haka Asabe, na yanke shawara Zan kawo miki abokiyar zama.
Abokiyar zama.
Zan taimaka miki. Zan taimaka miki.
To ni da nake cikin gidan ma ya aka ƙare da ni, bare kuma kai tunanin zaka ƙara aure, haba mai gida. Ka fa girma fa, ka dinga yi wa kanka faɗa dan Allah dan Annabi.
Asabe.
Sunana ne.
Ni fa ba kiran ki nan mu yi shawara ba. Yawa zuwa ne dama in gaya miki, umarni nake baki cewa zan ƙaro aure, ko ta zauna a wannan ɗakin ko ta zauna a wannan. Yawwa, ki san da zuwanta.
To ni ko mai gida, da wannan aure-auren da kake yi kana sakin 'ya'yan mutane. Me fa'ida haka? Ai gwamma mu zauna mu bi abunmu mu ci mu kashe ba wanda zai ji. Haba dan Allah mai gida. Gaskiya wannan ba shawara ba ce, ga shawara na kawo. Je wajen Malam Musa. Ya dinga ba mu rubutu ko Allah zai ba mu haihuwa. Ni wannan aure-auren da kake ni fa ban ga fa'idar shi ba.
Asabe kenan. A Asabe kenan. A Asabe kenan.
Sunana sunana ne.
Ni fa ba wai tare ƴaƴa ne matsalata ba. Kin ga shiga ki ɗauko mai abinci. Shiga ciki, shiga ciki ne ki ɗauko abinci, tunda kawai niki fatan alkhairi wannan yarinyar Allah ta zo da goshi. Eh.
Allah ya sa a yi da mu.
Amin. Kina ta ɓata lokaci. Kai.
Mai gida?
Kin ga dai iya bakin ƙoƙari na na yi.
Eh,
Iya duk nasiha da zan muku na yi na yi muku.
ina jin ka.
To amma kun haɗe kai da ke da yarki akan kujerar naƙi.
Ikon Allah.
Don haka ni ba faƙi ne ba.
Eh,
Domin aure ba a jayayya da shi.
gaskiya ne mai gida.
Domin shi aure rai ne da shi. Kuma duk wanda ya ƙi aure to ya ƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don haka ni ba naƙi ba, ko ba haka ba? Don haka wannan al'amari tunda na ja kun ja, na ja kun ja, to don haka ni na hika.
Ni kai ma ka ce wani abu. Yawwa, ni dama mai gida wannan bakin ne da kake yi ba na son sa. Na fi so ka taya mu da addu'a, Ubangiji Allah ya zaba mana mafi alkhairi.
Na hika. Yawwa.
Yawwa mai gida.
Yawwa, da haka ni
Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
yawwa. Abin da isa na tara kuɗin dama saboda ku ji inda harshe na ihara. Yawwa, saboda zan fita ne.
To mai gida, Allah ya ba da sa'a.
Kin san kasuwar mu ta sassafa ce.
To Ubangiji Allah ya ba da mai sa'a mai gida.
Amin amin madalla.
Baba Allah ya kiyaye.
Allah ya ba da abin da ka tafi nema.
Amin amin.
Kin ji? Talauci du yayi markanta a jika.
Umma. Allah ya taimake mu.
Wani gini dai da abin da yi menene ta inda ya hawa can yake sauka ba.
Da ya taimake mu.
Arziki ya zo mana har gida iya gaba da hi. To ni dai na yarda yan nan. Zan bayar.
To na gode Umma.
Ubangiji Allah ibada zaman lafiya.
Amin amin.
Rigar arziki har gida, amma kin ga bawan Allah nan ne ba yake yi mana saki na dafe, yanda wallahi ni dai zan bayar. Ubangiji Allah ibada zaman lafiya.
Sai ma Umma to ba ta karya wuya tunda kin gane halin baba.
A'a, to ai daman to ba ta karya wuyan ne. Me za a yi mara wannan kai rigar arziki ta doso mu ne ma kake ka wannan ɗinmu.
Bari in je in ɗora miki.
Ubangiji Allah ya ba da zaman lafiya yan nan.
Amin.
Salamu alaikum.
Amma man talle.
Alhaji Lado.
Allah da iko yake.
Ashe rai kan garai.
Wallahi ko barka da fitowa.
Iko Allah, lafiya lau.
Barka da ina gajiya.
Lafiya lau.
Lafiya lau wallahi ya gida.
Muna lafiya.
Lafiya kalau wallahi.
Kwana biyu ina ta neman ka, ina ta neman ka, Allah bai sa na ganka ba.
Allah sarki man talle, ina nan.
Wallahi tallahi Mallam Lado, abubuwa ne ba na jin daɗin su.
Wallahi ina nan. To.
Ina so in gaya maka ka bawa Alhaji Dauda shawara. Abubuwan da yake yi baya kyautawa.
Na'am, ina jin ka.
Alhaji Dauda shine neman mata. Abubuwa dai ga su nan, yau ya auri waccan, ya saki waccan, ya auri wannan, ya saki wannan. Aikinsa kenan. To amma ganin cewar kana mu'amala da shi, shine na ga ya kamata in zo in same ka. In gaya maka ka same shi kai masa nasiha.
Man talle.
Mhm.
Magana ka na ji magana ka da ka faɗa.
Yawwa.
Amma a gaskiya man talle, da ni da kai da shi, Hausan mu ɗaya, yaren mu ɗaya, garin mu ɗaya, addinin mu ɗaya.
Mm. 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 Mm.
Me yasa kai ba za ka same shi ka je ka gaya masa ba?
Sai in wata ban gan shi ba. Mm.
Eh, kuma bayan wannan ina so ka san wani abu guda ɗaya. Yi da mutum haramun ne ta kowane ɓangare.
Mm.
Ko akan hanya, ko a ɗaka, ko a gida, ko a ina ka zauna kana cin naman mutum baya nan.
Mm.
Kuskure ne. Ni ko ba daga cikin wannan, Allah ya taimake ni na daina wannan, bana buƙata.
Ni yanzu to Mallam Lado, ni a tunanina wannan magana da na faɗa ai ba yi da shi ba ne. Gani ne kana kafi kai ne mafi kusanci da shi.
Yana zaune a gun?
Kai ne mafi kusanci da shi.
To albishirinka.
Eh.
Ni a nan babu abun da zan iya cewa a nan illa ka je ka same shi ka gaya masa, ba da wani abu zan iya cewa kawai.
Haka ne?
Eh, kawai ni dangantaka da shi wannan sayayya kawai.
Kenan.
Hello, salamu alaikum.
Amma kawai da ka gyara kayanka?
Eh, kana ina ne yanzu?
Mallam Lado, da ka gyara kayanka? Sai ka biyo min ta bayan gida?
To ina ruwanka da wannan hayaniya? Kawai tambaya ne, kana ina ne yanzu? Ba abin da ya shafe ka.
Ni wallahi tallahi da na san za ka yi min haka ba zan gaya maka ba.
To ka yi ƙoƙari ka zo ka saman kawai. Haka kurin ba gaira ba dalili?
Yi da mutum ni na tabbata haramun ne, kuma na tabbata Allah baya barin hakkin wani akan wani.
Mallah to zaki na kake ne?
Yau na ruwa da kai, na san ma da kai.
Hada ki bari Allah. Ai kake ai ba a haka.
Mai gida na na kaina.
Ai ba a haka ai. Ai ita rayuwa a hankali ake bi.
Ni dai ne sa'a gaskiya mai gida.
A kin yi sa'a. Ai ni ma na yi sa'a.
Za ka fita?
Zan fita.
Allah ya da kai lafiya.
Amin ya rabbi. Ai ku kusan daman kyan ku dama a killace ku. Mu ne hakkin mu fita mu shiga rana mu shiga inuwa mu nemo abin da za ku ci.
Gaskiya ne.
Eh.
Ai ni na ga alamar za ka kula da ni.
A insha Allah.
Ga hular.
Kar ki samu damuwa. In Allah ya yarda duk wani abu da kike so kawai ta ƙone a waya.
Ba matsala.
Zan so miki in tsire ne, in tsire kike so, in balangu ne, kai idan ma irin wannan abun nan zamani ice cream gaya mini. Eh, to ni zan tafi.
To mai gida ka tawo min da wannan abun fa.
Fita za ka yi?
Eh, fita zan yi, menene?
Na ji kana zancen fita ne ina kwance, shi yasa ni ce bari in zo ba mu yi sallama da kai ba, baka leko ba.
To an bana sa ido me abun sallama a ciki? Mun kasa da ke da safe, to me abu kuma sai mun sallama? Da Allah bana san haka.
Amma ka san cewa kai fa mijina ne, dole fa in za ka fita ka dinga zuwa.
To, sai ba ta kwananki, ba ta kwanan.
Wane?
Ha, to ba kwananki ne yau?
Ka saka gidan yaka?
Kwananki ne? Ni ba na son sa ido da Allah.
Kwana nawa ne abun
To Allah
Kawai ki min addu'a.
wai maye yayi amarya.
dai ya kiyaye mai gida.
Amin amin.
Allah ya kiyaye. A da lafiya.
Amin amin. Amin amin, Allah ya sa. Allah ya sa.
Ka taho min da abu mai ɗan daɗi.
Na ji amin.
Iyayen gidan nan sai a hankali.
Kiyaye kwana nawa ne zan jikin fici. Ni ce dai gidan.
Kai. Ni ai wallahi ni ban ma san me zan ce miki ba.
Allah ko?
Kai.
Alhaji na kenan.
Kin dai ga waje.
Na gani sosai ma.
To kawai kai ki samu damuwa daga kin ji dugu-dugu kawai ki faɗo nan. A'a.
Allah ko Alhaji ba matsala.
Kai.
Alhaji na Alhaji.
Ni ai ban ma san me zan ce miki ba.
Allah Alhaji. Ina son ka da yawa.
Ba a faɗa ai. Ba a faɗa. Aikace ki gani. Ni na saka. Hanyar da gani aikace.
Allah sarki Alhaji.
Gashi nan.
Alhaji hada wannan?
A to kuma ai abun nan yaba kyauta tukuici.
Alhaji na kenan. Shi yasa nake ƙara ƙaunarka.
Haba.
Alhaji ga wannan wasiƙa ka karanta kai amfani da abin da yake ciki.
Ha to ba komai. Ba komai.
Alhaji na Alhaji, na gode fa Alhaji.
Ha hai. Sauka lafiya.
Alhaji.
Ba komai. Ba komai.
Oh Alhaji.
Hai.
To.
Hai.
Allah ya tsare. Allah ya tsare.
Ga ta
Yanzu muka rabu da mai keke NAPEP. Eh. Kuɗai ke tawo keke NAPEP ma ba nauyi za ta yi ba.
Ka ce kana kusa.
A'a eh wannan harawan ne an kai.
A an kai?
Eh an kai.
A to shikenan.
Buhu 47 ne.
A ba da takwas ba ne?
A'a da bakwai ne.
To.
Ai duk ya ce ma da takwas ya ce da bakwai.
To.
Eh baka ji sosai ba ne.
Ka ga mutumiyar ko?
A'a ai kullun ƙara kyau take yi.
To ai dole.
Tana daɗa haskawa.
Ta ga waje, ni ma na ga waje.
Ai ƙwarai kuwa. Ai damar da kai da ita gaba ɗaya kowa ya ga wajaje.
Wato idan kaga Allah, in kaga Allah ya dan tauye mutum ta wani gurin, to sai ga akwai baiwan da Allah masa.
Eh guri guri.
Ka ganta daga tun da kashi ne ba nama, amma wallahi in ka ji tana aman wuta da kasan bindiga AK47.
Eh akwai. A'a. Wai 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 wai. Wannan yanda ka san irin motar nan Anaconda a hanyar Abuja.
Kai. To kai ma da baka taba shiga motar ba?
Eh.
Ai ni na shiga motar na ji laushin motar.
To Alhaji in ka hau mota ai wata ran ni ma zan shiga.
Ni na san daɗin anaconda, ni na san ta kuma.
Eh haka ne.
Kaga wani takarda ma ta bani. Ko na menene ne?
To.
Ka san mata suna da kunya lokaci. Ina ga wata kila anko ne saboda na ce duk abin da zaki bani ba na rubuce.
Eh ba.
Shi yasa ta rubuta.
Eh ina ji biki ne.
Ah to kuma to me abin kunya tsakanin da ita?
Biki ne. Eh a'a a to ai ka san irin wannan akwai abun kunya ne Alhaji.
Kai rabu da ita da Allah.
Eh
Rabu da ita.
salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yau wannan salam kenan wai.
Wa alaikum salam.
Ni Hasi. Ni Hasi ina sanar da kai cewa wannan ba don komai na rubuta wannan wasiƙa ba, saboda ina da wannan cutar nan mai karya garkuwar jiki.
Eh?
Don yanzu ma akan magani nake saboda haka kai ma ka je ka ci gaba da shan magani. Alhaji! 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 In Allah ya taimake ni sai ka ga yau. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam a gatari?
Barka dai. A'a.
A
A'a. Wannan kamar Talatu ko?
ita ce mana da'ira.
Allah sarki. Talatu.
Ka ga ta nan fitin ba ta ji.
Ya gida? Allah sarki.
Gaci kamar gara.
A'a. Allah sarki.
Karki nisa.
Karki nisa ya sako takalmi.
Ɗauko takalmin.
Ɗauko takalmi shiga ciki.
Jika ta ce.
Eh, ita ce yariyar nan da aka haifa na cikin kwalban nan kuwa.
Ita ce. Ita ce. In kisar kwalba ba?
A'a, Allah sarki.
Ita ce. Wallahi. Madalla.
Abin da yake tafa da ni. Ka san ni alhajin na ne ya yi tafiya.
To.
Ya yi je gabar. Ka san mataimakin gwamna na can haka.
To.
Eh, Alhaji Usman Mamman Durkwa.
Au.
Eh, ai dan uwansa ne.
Kai.
Eh, ka san an masa mataimakin gwamna.
Iko Allah. To.
Ni ne ya je masa minna.
Allah sarki, Allah da shi lafiya.
Da Allah ka san duk in dai matsala ya samu bawa, ba wanda kake fara tuntuɓa sai na kusa da kai.
Sai na kusa da kai. Gaskiya ne.
To na duba gabar, na duba kudu, na duba arewa. Na ga ba wanda zan kawo kuka na lokaci guda ya share min hawaye na in ba kai ba.
Wannan ma gaskiya ne.
Da Allah ina neman rancen wani ɗan kuɗi ne ɗan ƙalilan wanda bai taka kara ya kai ba.
To.
₦5,000. Wallahi tallahi iyali na ne tana can za a ƙara mata ruwa.
A asibiti?
Eh, dan likitan ma ya ce za ta iya shan leda 7.
Cap.
Yanzu an fara sayan irin zungura-zunguran nan. An karɓo su. To ta shanye wannan. Shi ne ya ce za ta iya shan 7.
Gatari.
Eh.
5,000 yanzu ban da ita.
Ya?
A kai.
Jiya fa aka ci kasuwan Wudil.
A. Kuɗi 5,000 kam babu. Amma akwai kuɗi na ajiya.
Yawwa Malam Bandaro.
Zan ara maka.
Sun kai 5 ɗin?
Bari in gani. Inda ya kawo su ɗin nan sai dai ka lissafa ka gani.
Allah ya sa sun kai. Eh, 2,000 ce.
Ai kai haba haba gatari.
Da in dai ba fura ce a idan ka ba.
Ai to abin da ka samu kenan.
Yawwa.
Kuɗi ne na yara. Suka bayar ajiya.
Ba komai. Allah
To amma ba gatari da sharaɗi.
Eh.
Akan kuɗi wallahi ban da haƙuri.
Ni ma kaina hankali na baya kwanciya sai na biya.
Yau kuma dai ni dai na gaya maka.
Ni ma ban da sauƙi.
Yawa.
Wajen biya.
Magana ce ta kuɗi.
In dai wajen biya ne ban da sauƙi ni ma.
To ya rage naka.
Yanzu kamar yadda na karɓi kuɗin nan.
Yaye.
Wallahi ba zan iya bacci ba sai na biya ka.
Ayo kuma dai.
Madalla.
Ni dai na gaya maka.
Ni din ma akwai kyakkyawan alkawari da aka yi min.
Wallahi wallahi ban da haƙuri.
Eh. Akwai kyakkyawan alkawari da aka yi min.
Au au to.
Eh, shi Alhaji Usman Mamman ba.
A kai. Iko Allah. Iko Allah.
Eh, akwai wani alkawari da ya min.
To ba komai.
Zai zo Laraba. Ranar Alhamis ni kuma sai mu wanye da kai.
Ran Juma'a ko Alhamis?
A'a, Alhamis kawai.
Ran Alhamis?
Eh, Alhamis.
To shikenan.
Madalla.
Allah kiyaye.
Madalla.
Ai mata sannu.
Eh, Asibitin Madalla.
ai mata sannu. Eh, ai mata sannu. Allah ya sawaka.
Amin.
Ai yanda nake jin kanna akan magana kuɗi, in dai magana kuɗi ce, to ai ni fa ba ni da haƙuri. Ba imani ba tausayi in dai akan magana kuɗi ce. Kuɗin nan yanda ka zo ka karɓa haka zaka dawo da su. Gashi nan abin da nake gaya muku dai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai gida La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
Yau wanda salati zaki zauna yi.
Sannu kin ji yan nan sannu ko? Sannu. Sannu.
Gashi nan abin da nake faɗa miki.
Ka yi haƙuri mai gida. Irin haka ba za ta sake faruwa ban Allah ya yarda.
To dama duk ba wani abu nake jiya miki ba. Saboda rashin ingancin bawan Allah nan. Shi isa fa ni ban yadda yarinya ta aure shi ba. Kin gane ko? Amma kika kememe ke a tattau kuka haɗa baki da ke da yarki sai kun aure shi. To gashi kun aura. Ga abin da kuka auro mu.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Wannan al'amari kuskure ya riga ya faru mai gida.
Ai ba yanzu ne ya kamata a ban haƙuri ba. Ai abin da na zana aka kibi. To gashi.
Mai gida dan Allah ka yi haƙuri.
To haƙuri in ce muku me?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Sannu yan nan kin ji? Sannu yan nan. To mai gida.
Yanzu umarni guda ɗaya ne.
Ina jin ka.
Mu nemi mafita.
Eh gaskiya.
Tunda Allah ya sa ta je an auna ta. Ta an gaya mata dokokin shari'ar ta rinka zuwa tana shan magani ko? Tunda maganin nan kyauta ne.
Kwarai kuwa.
Idan kuma kun ki to za ta ci taliyar ƙarfi.
Allah mai gida.
Da haka ni kinga an kirawo sallar magariba.
Eh ni ma saboda halin da ake ciki kwaran tashi in yi alwala.
Zan tafi masallaci.
Sanni yan nan kin ji? Sanni kin ji Ubangiji Allah ya tashi kafaɗan. Sanni yan nan kin ji? Sannu.
Saboda na yi magana akan filin mai gida na har da tura mu magana. Sa da ta mu zance. Na ce ba za ka yin ƙwallo gurin ba. Kuma ba za alhajin ya zo. In shi alhajin ya zo in ya daure shi ya daure muku gindi ba. Aikin banza. Kuma shi kenan ba daman mutum ya magana kan kayan ya magana kan kayan mai gidansa.
Yau.
Sai ce ka Ka shiga shishigi.
Gatari. Gatari.
Aikin banza aikin
Gatari. Neman ka nake.
Ina magana ta da kai? Yau sati 2.
Wa nake gani?
Yo, a Shashare idan ne.
Bandaro. Eh, Bandaro, barka dai.
Yo, ina magana barka ba magana.
Magana nake, yara ne suka je za su buga
Me ruwana da yara? Yaran me? Me ruwana da su? Kuɗi kawai. Ai na gaya maka dama.
Ni din ma fa kwantar da ni
akai. Yo, a kwantar da kai mana.
Na sha ledar ruwa 13.
Amma ka sha in tiga ka sha ba abin da ya daman da kai. Tiga. Wallahi ba ruwana da kai kuɗi.
Wai kuɗin nan duk bala'in da kake akan nawa ne wai ne?
Amma dai kai ka zo karɓa.
A'a, na ma manta nawa ne, nawa ne ma?
5,000. Yawa. Kuɗi.
Hakuri.
A, yo ina nake da haƙuri.
Yanzu dan banda lalacewa ka duba wata motar.
Watsatse.
Sannu mai gida. Sannu. Gaskiya ciwon nan na wahalar da kai wallahi. Jiyan da ya bi ya ƙarar mana da kai. Ka ƙi bari kuma mu koma asibitin nan su ƙara baka magani.
Ha, Asabe. Ba zan iya zuwa ina bin layi ina karɓar maganin kyauta ba. Na kunya nake ji.
Za a yi.
Na kunya nake ji.
Lalura ce ai ta kori komai.
Ya dai bari. Allah dai sauƙi, Allah ya samu shiga da imani.
Amin. Sai na tuna da kake zancen taliyar ƙarshe, ashe kai zaka ci na ƙarshen mai gida.
Allah ko zancen nan. Ko zancen nan.
Me yasa?
Ni da dan Allah da Annabi. Ya yafe min.
In yafe maka me kai min?
Na san na cutar da ke.
Ni ko kaga godiyar da nake wa Allah wannan sakamakon da muka je muka anso da aka gwada lafiya ta kalau ban da kowace cuta na jiki.
Na miki murna.
Dama da sauran yarinta ta.
Da hakkin ya min yawa.
Shi yasa nake maka faɗa mai gida, leƙe-leƙen nan bai da kyau.
Na gani.
Ka gani?
Na gani.
An je kawai an ciwo ƙwaya ba gaira ba dalili. Na zai ka ta istighfari a nan gwan a kwance.
Yanzu ma ita nake da
Zan taya ka. Ni kuma bayan ka tafi in ne zaman makoki Allah ya haɗa ni da wani.
Astaghfirullah.
Sannu.
Astaghfirullah. Astaghfirullah.
Duk gashi nan ya nuna a bakin ka wannan banzan ciwo ne.
Astaghfirullah. Astaghfirullah.
Ciwon ne?
Dan ɗebo min ruwa in sha.
Sannu.
Astaghfirullah.
Sannu. Bari in samu.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Astaghfirullah.